To wannan hukuncin ya gabata. A yau kai tsaye za mu shiga cikin hukuncin saki. Aya ta 228 a cikin Suratul Baqara. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Sai ya ce:
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Sai ya ce:
وللرجال عليهن درجة. والله عزيز حكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Matan da aka sake su za su jira har sai sun yi tsarki uku ko kuwa su yi haila uku, gwargwadon yadda malamai suka tattauna. Bi ma'ana, duk matar da mijinta ya sake ta, to hukuncinta shine ta yi wannan jini guda uku ko ta yi tsarki guda uku. Haka za ta jira har sai ta yi wannan. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Baya halatta ga su mata su ɓoye abin da Allah ya halitta cikin mahaifarsu. Idan mace tana da ciki ta faɗi, idan ba ta da ciki ta faɗi. Abin da ke gwada mace ba ta da ciki shine haila, ko ba haka ba? Idan ta yi al'ada to ba ciki. Wannan shine galiban, duk da ana samun wasu matan ga ciki ga al'ada, amma wannan nadiru ne, kaɗan ne. Wan nadiru la yuqas, ba a la'akari da abin da yake ɗan kaɗan, nadir, sai an daɗe baka sami irin wannan ba. Wata matar ma in ta ɗauki ciki ba ta ƙara haila sai ta yayi. Halitta daban-daban, kowace da yadda Allah ya halicce ta. Kuma sannan kullum kana tafiya ne kana ƙara sabon sabon ilimi. Idan ka gama ƙware iyaka ƙure wanda za ka ƙure, ka gama bincike, sai wata sabuwar mace ta fito maka daban, ita kuma ta ce maka ga yadda take, kuma yadda ka iya. Ana ganewa? Matan da mazajensu suka sake su za su yi zaman jira na tsarki uku ko al'ada guda uku. Baya halatta ga ɗiya mace ta ɓoye abin da Allah ya halitta a cikinta na me? Na ciki ko haila. Sai ke cewa: in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. In dai da gaske mace ta yi imani da Allah, ta yi imani da ranar lahira, to kada ta yi ƙarya, kada ta yi ƙarya a wajen bayyana sirrin cikinta. Ana gane wannan? Don a lokacin ana buƙatar sanin meye labari, don a kan wannan labarin za a yi gini. Idan ciki gare ta, akwai wasu hukunce-hukunce da za su taso. Idan ko ba ta da ciki, to dama hukuncin ai a fili yake. Jama'a, muna gane wannan? To baya halatta ga mace ta yi ɓoyo, sai dai ta bayyana. Don haka yake cewa: wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika. Mazajen mata suke da haƙƙin mai da matansu. Ba'alu shine miji. Ana ganewa? Mazajen mata suke da haƙƙin mai da matansu. Yawa, ina jin ko ba a gane wannan gaba ba. Mijin da ya saki mace shi ke da haƙƙin cewa ya maida ta. In ya ce ya maida ta, ta maidu. Kai a matsayinka na uba ba ka da hurumin cewa ba ta maidu ba.
Baka isa ba. Idan akwai mai ja, to ita matar ce za ta ja, ba kai ne za ka ja ba, don baka ciki. Rigima kawai ta kawo ka. Kai uban yarinya baka ciki, magana ba taka bace, magana ce tsakanin miji dawa da matarsa. Idan tana da ja, ta je kotu, alkali ya bincika, a yi hukuncin da za a yi. In ya kama a ƙare da kul'i, ta biya shi ya sallame ta. Amma in ya ce ya maida ta, to na yaran naku automatically ta maidu, matarsa ce automatically. Ana gane bai ta maidu. Yanzu sunanta mai mata aure. Kai kuma da kake gefe ɗaya, uban ya, ka ce bata maidu ba, har ma ka nemo miji ka ɗaura mata aure. Yanzu ka ɗaura aure kan me? Kan aure ko? Da yawa waɗannan rigingimu ba suke faruwa ba saboda jahilci da rashin hukunci. Abu biyu ne matsalar: jahilci da rashin hukunci. Idan da irin wannan uba da ya ɗaura aure kan aure za a tara mutanen gari a kawo shi a mai bulala 20 gaban jama'a ko 30, bulalan jan kunne, to ina ga zai zama wa'azi ga sauran iyaye. Ana gane waye? To rashin yin haka yasa wasu ke yin karan tsaye su ɗaura aure kan aure, tunda shi uba ne mai ɗiya, don haka yana ganin yana da ta cewa akan ɗiyar. Idan ka aurar da ɗiya, to ba ka sallame ta. Tabbas a matsayinka na maɗaurin aurenta akwai inda za a neme ka a yi magana da kai don wasu abubuwa, amma fa ƙarfinka bai kai yadda kai kake tunani ba. A je a dawo, ai shari'a ta fi ka mai ƙarfi. Idan ana maganar shari'a, ajiye ra'ayinka kake da ganinka. Eh, babu wanda yake shigo wa shari'a da matsayinsa. Ana magana ya shigo cikin maganar shari'a ya nuna shi shine wane, ya isa akan kaza, ya isa akan kaza ko a'a. Idan shari'a tana magana, kowa a gabanta ɗaya ne. Ana ganewa? Yau da za a je kotu, duk da kar in yi rigima ga 'yan demokradiyya, amma a ɓangaren musulunci Umar ɗan Khattabi to ya je kotu tare da wa? Tare da Bayahudi ko kuma Bayahudan ya kada shi. Aliyu dan Abi Talib ya je kotu tare da Banasare, kuma Banasaren ya kada shi, kuma shine sarkin musulmi. Duk gwamnoni shi yake naɗa su da kalma ɗaya: na naɗa ka, na sauke ka. Kuma shi ya naɗa alƙalin da kalma ɗaya, na naɗa ka, kuma zai iya cewa na sauke ka. Amma kuma anan tun da yanzu shi ke kujera kuma shi ne alƙali, yanzu sunan shi mai wanda ya kawo shari'a, ba sarkin musulmi ba. Ana gane wannan? So don haka ya kamata mutum in zai zo wajen shari'a, ya zo wa shari'a a matsayin shi na mai na shi Abdullahi shi ko Muhammadun shi ko Abdurrahmanun shi, kada ya zo da wani lakabi. Da fatan iyaye za su gane wannan. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika. A lokacin da saki ya afku tsakanin miji da mata, miji duk duniya miji kaɗai ke da haƙƙin ya ce ya mai da matarsa ko bai maida ta ba. Kar kai kuma uban ɗa ka yi amfani da ƙarfinka ka ce na maida ta, bata maidu ba, don kai ba kai ne miji ba. Ana ganewa? Yadda baka iya cewa na sake maka ita, to haka baka cewa na maida maka dan kana uban ɗa. A'a, sai dai ka tirsasa shi ya saki ko ka tirsasa shi ya maida, amma ba kai ne mai maidawa ba. Jama'a, mun fahimci kaziyar. Mazaje ke da ikon yin wannan in aradu islaha, idan ana neman a gyara. Sai Allah ya ce walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'rufi. Mata suna da haƙƙi akan maza irin haƙƙin da maza ke da shi akan mata. Ina masu maganar human right? Walahunna mithlu allazi alaihinna, haƙƙoƙin maza da Allah ya ɗora wa mata cewa mata ku ba maza haƙƙi kaza da haƙƙi kaza da haƙƙi kaza ko, to su ma suna da irin wannan haƙƙin akan maza ɗin. Me bambanci? Sai ce walin rijali alaihinna daraja. Sai dai su maza suna da wata daraja da Allah ya fifita su da ita akan mata. A nan ne wasu ke samun matsala. Duk wanda bai yarda namiji na da daraja akan mace ba, yana iya barin musulunci, domin ya yi raddun alallah. Ana ganewa? Yawwa, walin rijali alaihinna daraja.
Ko da mutum ya zo ya yi ƙarya ya ce "What man can do, woman can do even better," abu kaɗan zai faru a gane maganar shi ƙarya ce. Faci motar mace za ta yi, ta fito ta yi tsaye. Ana ganewa ai? Eh, abubuwa da yawa wanda mata za su yi, mu maza ba za mu iya yi ba. Abu da yawa mata za su yi, mu ba mu iyawa, saboda ɗabi'ar da Allah ya ɗora su a kai. Abubuwa da yawa za mu yi mu maza, su ko mata ba su iyawa, saboda ɗabi'un da Allah ya ɗora mu a kai. Shi me zai sa ba za mu bar Allah da tsare-tsarensa ba? Ana ganewa? Mu bar Allah ta'ala da tsare-tsarensa da ya yi. Ya yi maza akan wata ɗabi'a, kuma ya ɗora musu ayyukan da suka dace da irin ɗabi'arsu. Sannan ya yi mata akan wata ɗabi'a, sannan kuma ya ɗora musu ayyukan da suka dace da mai da irin ɗabi'arsu. Jama'a, muna gane wannan? Wannan aya tana nan haka take muhkama: walin rijali alaihinna daraja wallahu azizun hakimun. Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. Wannan aya bayanu iddatul mutallaqa, za ta mana bayanin idda na matar da aka sake ta, al-mutallaqa. Ana ganewa? Iddar wadda mijinta ya rasu za mu same shi nan gaba, kuma ina sa ran ya shigo cikin karatunmu na bana insha Allah. Imamu Sabuni a cikin tafsiru Ayatul Ahkam ya ce faɗin Allah ta'ala da ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wannan thalathata quru wal qur'u inda ahlil Hijaz, Larabawan da suke ɓangaren Hijaz, idan aka ce ƙuri'i a wurinsu mace shine a tuhuru. Mace za ta jira sai ta yi tsarki ɗaya bayan ɗaya har guda uku. Sai ta yi tsarki sai a ce ɗaya kenan, in ta ƙara tsarki biyu kenan, in ta ƙara tsarki uku kenan. Mutumin da ya fito Balarabe wanda ya fito ɓangaren Hijaz, idan ka ce ƙuri'i zai ce maka tsarki. A lokacin ɓangaren 'yan Iraki su kuwa ba haka larabcinsu yake ba. Idan aka ce salasata ƙuru ana nufin alhaid, haila kenan, sai ta yi jini uku. Su a wurinsu jini uku ne idda, su wannan a wurinsu tsarki uku ne idda. Abin ɗan kaɗan ne tsakani, kusan abu guda ne, amma dai aka ce tsarki mun san me tsarki, idan aka ce jini mun san me jini. Jini shine wanda yake zuba, yakan yi sati, yakan yi kwana 3 ko daga ainihin mahaifan mace. Shi ko tsarki shine bayan an gama jinin a je a yi wanka, to yanzu an yi tsarki kenan. Wasu malamai suka ce a'a, ana gama jinin an yi tsarki. Gama jinin shine shiga tsarki, shi wanka hukuncin shi daban, ba tsarki ba ne. To duka dai wannan maganganu ne na malamai wanda muna ƙoƙarin takaita su ne kada magana ta yawa, amma akwai bayanai na malamai kuma kowane zai amfane mu, saboda matsala ta aure da saki ta shafe mu kai tsaye. Allah ta'ala ya taimake mu. A Ibn al-Ha'im a cikin Atbiyan fi Tafsiri Garibul Qur'an shi ma ya kawo irin wannan bayani. Shi Imamu Sabuni yake cewa aslul qur'u al-ijtima shine haɗuwa, bi ma'ana wa summiya qur'an lijtima'i ad-dami fi rahim, domin jini na taruwa a mahaifan mace. Taruwar jini a mahaifan mace, to shi a wurinsa shi ya kawo shi a matsayin qur'u. So wannan kenan. To waɗanda suka ce ƙur'u kamar da Ibn al-Ha'im ya kawo shine a tuhuru, Hijazawa kenan ko, da waɗanda suka ce ƙur'u shine haila, wa kullun qad asaba. Ibn al-Ha'im ya ce wannan yayi daidai, shi ma wancan yayi daidai. Ana ganewa? Babu wanda ya kuskurantar, kowa daidai. Li'anna al-qur'a khurujun min shay'in ila shay'in, domin aka ce qur'u shine a fita daga wani abu a shiga wani abu, a fita daga tsarki a shiga jini, a fita daga jini a shiga tsarki. Ana ganewa? Khurujun min shay'in ila shay'in. Ita mace dole tana cikin ɗaya, ko dai tana cikin tsarki ko tana cikin al'ada. Ana gane wannan? Ko tana cikin tsarki ko tana cikin al'ada, ɗayan biyu. Eh, fa kharajat al mar'atu min al haid ila tuhuri wa min al tuhuri ila al haid. An samu hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mata, amaraha, ya ce an tada as-salata ayyama aqra'iha.
Annabi ya ce wa Aisha, ki bar sallah ayyama aqra'iha, lokacin da kike ƙur'u, ƙur'unki, kwanakin ƙur'u ɗin. Ana ganewa? To menene ƙur'u a nan kenan? Haila kenan. Ana ganewa? Kwanakin da kike haila ki bar sallah. Hadisin yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 285. Babban malami na tafsirin Alkur'ani, a Sheikh Muhammadul Amin ibn Muhammadul Mukhtar Ash-Shankiti, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirin sa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, da ya zo duba wannan aya, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, ya ce zahiru hadhihi al-aya shumuluha li jami'il mutallaqat. Tunda Allah ya ce matan da aka saka za su jira su yi jini uku, ko za su jira su yi tsarki uku, ko kenan dukkanin mata kenan, ko ba haka ba? Kenan duk macen da aka saka jini uku za ta yi. Idan muka ɗauki zahirin wannan aya, duk macen da aka saki jini nawa za ta yi? Uku. Duk macen da aka saki tsarki nawa za ta yi? Uku. Idan mun kalli zahirin wannan aya, haka magana take. Walakinnahu bayyana fi ayatin ukhar, Allah ya bayani a wasu ayoyin daban, khuruja ba'd al-mutallaqati min hadha al-umum. An samu fitar wasu mata daga wannan, ba sa cikin wannan bayanin, bai shafe su ba. Akwai matan da ba jini uku za su yi ba. Ana ganewa? Akwai matan da su ba da jini uku suke haila ba, sun fita daga wannan umumin. Wani mata ne? Ka koma cikin Suratul Talaq aya ta 4, Allah ta'ala ya ce wallati ya isna min al-mahid min nisa'ikum.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر.
Sai ya ce
3 أشهر واللائي لم يحضن.
To masu ciki fa?
وإن كن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
Wa ulatul ahmali. To an gode gwani. Jama'a, mu lura da wannan. Zan ɗauko mana iya inda bayanin yake. Daga cikin waɗanda ba su shiga waccan aya, masu fita idda da jini uku, ba haka Allah ya ce ba? Saboda shi ne mafi rinjayen mata. Asali a mace, wato asalin al'amarin mace, a sake ta, idan aka sake ta lami lafiya, za ta yi jini nawa? Jini uku. Ko ta yi tsarki nawa? Tsarki uku. To akwai matar da an sake ta tana cikin wani hali, to ita nata ba jini uku ba ne. Daga ciki yake cewa kal hawamili, kamar masu ciki, almansusi, wa'anda nassi ya zo daga cikin Alkur'ani kai tsaye, ala anna annahunna la ko wato ala anna iddatahunna wada'ul hamli, idda su shine sauke ciki, haihuwa. Haihuwa. Allah ta'ala ce wa ulatul ahmali, matar da aka sake ta tana da ciki, ajaluhunna, lokacinsu da idda ke karewa, an yada'na hamlahunna, su sauke ciki. Da za a saki mace da safe ta haihu da yamma, shikenan sai magana aure. Akwai wanda suka ce za ta yi aurenta, malamai kuma na musulunci, sai ta yi aurenta kawai da yamma, lahiya lau. Wanda zai ce jinin fa, ko miji ba zai kusance ta ba, amma wannan jinin bai hana daura aure. Ana ganewa ai? Jini bai hana daura aure, amma miji ba zai kusance ta da jini ba. Hukuncin kusanta daban, hukuncin daura aure daban. Eh, mutum na iya, idan ya mallaki kayansa, sai je ya aje abin shi a gida, ko ba haka ba? Yawwa, tunda ya mallaka sai je ya aje a gida, lokaci na zuwa. Walau ba'da lahazat, ko da bayan 'yan sa'o'i ne, ta fita daga me? Daga idda. In dai mace ta haihu da saki da kwana ɗaya ko da sati ɗaya ko da wata ɗaya, ta gama idda, ta fita daga wancan mijin, ta sallame shi. Idan yana buƙatar matarsa, saki ɗaya ne, sai ya koma ya bada sabon sadaki, su zauna su yi ciniki, a sake sabon ɗaura aure. Idan yana buƙatar ta, ya biya sadaki a ɗaura aure. Ana ganewa? Kuma ya shigo cikin manema, yana kallo wata rana zai zo ya tadda wani ya zo taɗi, kuma dole ya jira wannan ya gama, shi ma ya shigo da tashi buƙata.
Ko ba haka ba? Tunda ya yi sakaci, ta riga ta me? Ta haihu. Inda ba ta haihu ba kuma akwai sauran komowa, sai ya ce ya mai da abin shi. Ba wanda ya isa ya ce ba ta maidu ba, ba shi. Amma yanzu dole yi mai ya jira tunda ta riga ta haihu. Jama'a, mun gane wannan? Yanzu wannan mun samu kaso na farko na matan da suka fita daga cikin wancan tsari na tsarki uku ko jini uku, ko? Mun samu kaso na farko. Sai kaso na biyu, su ne kalmutallaqati qabla dukhuli bihinna, kamar matar da aka sake ta kafin a kwanta da ita. An aure ta, an sake ta kafin a kwanta da ita. Ala annahunna la iddata alaihinna aslan, ita wannan ko iddan ma ba ta yi, ba idda a kanta. Allah ta'ala ya ce wa manzonsa Annabi Muhammad ya gaya wa masu imani: ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minati.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن.
Sai ya ce,
فما لكم عليهن من عدة تعتدونها.
Sai ya ce,
فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
To gashi mun samu kaso na biyu, matar da aka sake ta kafin a kusance ta, ko ita ma ba ta cikin waɗanda za su yi tsarki uku, ba ta cikin waɗanda za su yi jini uku, bal ita wannan ba ma idda a kanta. Allah ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, idza nakahtumul mu'minati, idan kuka auri muminai mata, thumma tsallaqatumuhunna, sai kuma kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin ku shafe su, kafin ku kusance su da kwanciya, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba ku da wata idda a kansu da za ta yi muku. Shikenan, ba sai ta idda ba. Yanzu mai sunanta, budurwa ko bazawara? Eh, sakin wawa? A'a. To, haka Kanawa suke cewa. To, zage zagi fa? Eh, ba su da Hausa. To shikenan, ni dai ba ruwana. Eh, a to, ka san bai faɗan da ba ruwanka daɗin kallo gare shi, ko? Yanzu dai ku gama sai ku ware mana tsakanin Kanawa da zage-zage, suwaye gaba kuma suwaye manya. Eh, yauwa. To, suna cewa sakin wawa, wannan ba ta daga cikin sakin wawa, dan gaba ɗaya ma ba a ma kai ga auren ba. Sakin wawa, a ɗan abin da na fahimta shine matar da aka ɗan zauna da ita na wani lokaci, wata 3, 4, bai wuce shekara ba, sai aka sake ta. Ita ake kira mai sakin wawa. Meye matsayinta, budurwa ko bazawara? Ya za a kira ta? Ba a fa kwanta da ita ba, ba a kwanta da ita ba. Budurwa ce ko? Yawwa, budurwa ce. Auren can da aka ɗaura, me matsayin shi? Eh, a auren da aka ɗaura me matsayinsa? Ba aure ba ne? To tunda ta yi aure an sake ta, ita kuma budurwa ba ta taɓa aure ba, bazawara ce. To kamata ya in ba da wannan aikin, kowa ya yi ƙoƙari ya je ya nemo mana, ku tambayo mana malamai don Allah. Matar da aka aure ta tana budurwa, eh, an aure ta sai aka sake ta kafin a kwanta da ita, budurwa ce ko bazawara? Eh, a'a, a je a nemo mana daga nan har zuwa gobe. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idan kuka auri muminai mata, thumma tsallaqatumuhunna, sai kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin ku kwanta da su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna, baka da wani idda akanta. Dama za ta yi maka idda ne don a gane tana da ciki ko ba ta da ciki, ko kuwa? To yanzu wannan babu shi, don me? Ba a ma kwanta ba, Bare a samu ciki. Jama'a, muna fahimta? Fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Sai dai duk da haka, kyawun musulunci, famatti'uhunna, ku ji yadda su daɗi. Ana ganewa? Yawwa, ka samu wata 'yar mota, ko irin 'yar motar miliyan 5 ko ta miliyan 10 mai kyau, ce wannan ki yi haƙuri tunda na ɗan ɓata miki rayuwa. An gane ai? Ki maneji da wannan. Ko wani gida a wuri kaza, shi ma ga takardun na baki shi, akwai abu kaza, akwai abu kaza. In dai akwai wadata, ka zama mai alheri. Ka aure ta, kafin ka ma tare da ita gaba ɗaya, wala Allah ka ji labari akwai wata matsala. Ana ganewa? Sai ka ga to maimakon maganin kada a yi, kar a me, kar a fara. To kuma kana jin nauyin iyayen ko akwai mutunci, sai ka rabu da ita tun kafin a zo a tare, tunda an riga an ɗaura aure, sai wani abu ya bayyana gare ka. Jama'a, muna fahimtar wannan? Tana da wani ciwo ko tana da wata matsala, sai ka sake ta. To duk da haka ana so ka gwada cewa kai musulmi ne, kai mabiyin Annabi Muhammad ne. Kai mata alheri da yawa, kai mata abin kirki, kai mata abubuwa. Haka Annabi yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri wata mata, sai ta gamu da mai dubaran mata. Aka ce idan Annabi ya shigo ɗakin ki, ki ce a'udhu billahi minka. Ita bata san tarko ba ne na mata. Yana zuwa ko ta ce a'udhu billahi minka. Annabi ya ce to laqad ustibi bi azim, lalle kin nemi tsari da babba. Allah babba ne, ya isa a nemi tsari da shi, tunda kin nemi Allah ya tsare ki daga ni. Annabi sai ya sallame ta. Ana ganewa? Kaga ta yi asara. Ba yadda za a yi ta samu miji kamar Annabi, bare wanda ya kai Annabi, bare wanda ya fi Annabi. Kaga ta yi asara. Shikenan Annabi ya sallame ta, ya haɗa mata da abubuwa abubuwa da yawa. Shikenan aka maida ta gida. Wasu suka ce har ta koma ga Allah ba ta yi aure ba. Ana gane wannan? Yawwa, ku koya wa ku dubara, musamman in za ta shiga gidan kishiyoyi, ta tafi da ƙwaƙwalwa da hankali da tunani. An fahimta ai? To kaji Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa sarrihuhunna sarahan jamila, ku yalwata musu yalwatawa kyakkyawa. An fahimci kaso na biyu? Sai kaso na uku. Wa amma lawati la yahidna, akwai wani kason da su haila ce ba su yi, ba su haila gaba ɗaya, ko dai domin shekarunta ta tsufa ba ta haila. Ana ganewa? Wata kuma ƙaramar yarinya ce aka aurar da ita ba ta fara haila ba, an aurar da ita ba ta fara haila ba, alhali da haila ake gane an fita idda. Jama'a, kuna fahimta wannan? Ita kuma ta tsufa, hailan ma ta bari. Wasu malamai suka ce akwai wani kason ma, akwai wadda rashin lafiya ta sa ba ta haila saboda ba ta da lafiya kwata-kwata, ba ta me, ba ta haila. To waɗanda ba sa haila su kuma ta yaya za su gane cewa sun yi idda? Sai Allah ta'ala yake cewa, wato Allah ya bayani anna iddata hunna thalathata ashurin, idda su shine wata 3. Wata nawa? Wannan an yi gini ne akan mafi yawa, dan duk wata mata suna al'ada su yi tsarki ko? Duk da akwai matar da take tsarki biyu a wata ɗaya. Wata a kwana 45 ta fita idda, ta gama. To Allah ta'ala sai yake cewa wallahi ya isna min al-mahidi.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم.
Sai ya ce
إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن.
Allah ta'ala yake cewa wallahi ya isna min al-mahidi, waɗanda suka ɗebe tsammani daga haila kwata-kwata saboda shekaru, min nisa'ikum, cikin matanku ko, in irtabatum, idan aka samu wani kokwanto akai, fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, iddarsu shine wata 3, ta fita idda. Ana ganewa? Thalathatu ashhurin, wata 3. Sai ya ce wallahi lam yahidna, da matan da ba su fara haila ba ko ba su haila, su wata nawa za su? Wata 3. Kenan yanzu an ba mu kason mata guda huɗu. Kaso na farko su ne waɗanda za su yi jini uku ko tsarki uku sun gama idda. Haka ne?
Kaso na farko, jini uku ko tsarki uku sun gama haila. Kason mata na biyu su ne waɗanda su kuma abin da suke shine wata 3. Bai ko ba haka ba? Wata 3 sun gama mai, sun gama haila. Akwai wadda asali ma ba ta, wato wata 3 sun gama idda. Akwai wanda asali ma ba ta da mai, ba ta da ainihin idda a kanta. Ana gane wannan? Wannan kashe-kashen da aka kawo daga malamai bayan ga nassin Qur'ani da bayanai na malamai da ijma'in magabata shine ka'idojin shari'a wanda za mu ɗoro a kai. Jama'a, muna fahimta wannan? Ashe kaga mutum ya san wannan ilimin ya zama wajibi gare shi. Allah shiga da zukatanmu. Faɗin Allah ta'ala da ya ce salasatu quru, ai fihi ijmalu li'anna al-qur'a yutlaqu lughatan ala al-haid. Wato nan an dunkula magana ne aka ce salasata quru'in, domin alqur'u a yaren Larabci ana kiran shi haila. Daga ciki akwai faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce da'i salata ayyama a qara'iki, ki bar sallah kwanakin da kike ainihin jini. Wa yutlaqul qur'u lugatan aidan ala tuhur, wani lokaci akan yi amfani da kalmar qur'u a wajen tsarki. Wa qad ikhtalafa al ulama fil muradi bil qur'u fi hadhihi al ayati al karima. A wannan aya dai malamai sun yi saɓani tabbas, shi me ake nufi da qur'u a wannan aya? Yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qur'in. Me ake nufi da qur'u? Idan aka ce an yi saɓani, ba ni ya kamata in sa baki ba ko kai, malamai za a bari su yi magana. Ana ganewa? A da haka abin yake. Yanzu ne da magana ta zo ta ilimi sai ga kowa yana comment, ko musamman a social media. Ranar lahira za a ga comment ɗinka, kuma za a tambaye ka me yasa kai comment akan abin da baka da ilimi a kansa. Ranar lahira wannan, sai ran lahira za a tambaye ka akan comment da kai da ƙarin bayani akan rigimar limanci ko rigimar ladanci ko rigimar aure ko rigimar kasuwanci wanda ta shafi ilimin da kai ba ka da shi. Ƙarin bayanin da kai ba kan rigimar ba, iya ƙarin bayanin da kai nan ne za a turke ka a tambaye ka me yasa kai magana kan abin da baka da ilimi akai, bayan Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Don me ya ce haka?
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ta'ala ya ce kar ka shiga, kar ka tsoma baki cikin abin da ma laysa laka bihi ilmu, abin da baka da sani akai. Me yasa? Inna sam'a, kaga ji, wal basara, kaga gani, wal fu'ad, tunaninka, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kowane sai Allah ya tambaye ka yadda ka sarrafa shi. Ashe kaga akwai hadari. Eh, ka je ka ga comment akan wata maganar addini da wani malami ya yi, sai ka ga sama da comment 500, sama da comment 1000. Kowa sai ya yi bayani akan iya comment ɗin shi. Kuna gane jama'a? Ashe kaga me yafi mana? Mu ja bakin mu yi mai shiru, musamman akan abin da mu sani ba. Shi yasa kullum nakan ba da shawara, masallaci ne, makaranta addini ne, unguwa ce, ya kamata ce kuna da majalisar malamai. Ana ganewa? Majalisar mai malamai ta wurin. Idan abu ya taso ya shafi malamai, sai malamai su yi magana. In ya shafi doka, sai ku nemo lauyan cikinku. Ana ganewa? Idan ya shafi gini, sai ku nemo injiniyan cikinku. Saboda mai? Allah ta'ala ya nuna cewa mai wanda Allah ta'ala ya bashi ilimi akan abu, a bashi mai, a bashi haƙƙinsa. Wannan haka Allah ya ce. Eh, ayoyi ga sunan za mu ta kawo su, wanda Allah ya bashi sani kan a bashi da shi zai magana. Ko masallaci za a gina, sai kaga an yi ginin gaba ɗaya ba bakin malamai. In an gama a nemo liman. Kafin a fara ginin masallaci malami ake nemowa, shine farko. Idan malami ya zo ya ba da shawarwari, daga nan sai injiniya ya ɗora. Ƙwarai kuwa. Ka karanta littafin da ake cewa ad-dawabitu shar'iyya li bina'il masajidi, dokokin shari'a akan yadda ake gina masallaci. Dokokin shari'a, wa ya san dokokin shari'a? Malamin addini. Ana ganewa? Su ne ad-dawabit ash-shar'iyya li bina'il masajid, dokokin da ake bi kafin a gina masallaci. To amma kaga gani ake ma kaman bai da baki a ciki ko?
Bai ma da ta cewa ko? To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Eh, don haka wannan bayani da aka yi cewa a ƙuri'i, malamai sun yi saɓani, ƙuri'i yana nufin tsarki ko ƙuri'i yana nufin haila? Sai malamai suka saɓa. Daga cikin waɗanda suka tafi akan fahimtar ƙuri'i a wannan aya yana nufin tsarki, mace za ta jira sai ta yi tsarki ɗaya, tsarki biyu, tsarki uku. Masu wannan fahimta, mutum na farko a cikinsu akwai Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, Allah ya ji kansa, da almajirinsa Imamu Shafi'i, da Ummul Mu'minina Aisha matar manzon Allah, da Zaidu dan Thabit, sakataren Annabi, mahaddacin Alkur'ani, mai rubutun wahayi. Ana ganewa? Eh, mafi sanin gado, mafi sanin ilimin gado. Malam, an yi mazaje sun wuce. Yana cikin mai wannan fahimta, ya ce tsarki uku mace za ta yi. Da Abdullahi Ibn Umar, wanda shi kuma ana kiransa shine faqihu sahaba. Duk cikin sahabbai ana ga yafi su sanin shari'a, wannan ma fannin sani. Eh, shi kuke cewa field of specialization na kuma ne yau akwai dai abin da kuke faɗi. Yauwa, inda ya kware nan ya kware a wajen sanin shari'a. Wal fuqaha saba'a, da malaman shari'an nan guda bakwai. Ana ganewa? Wanda aka ce fuqaha saba'a duk mun san su, manyan malaman nan na duniya guda bakwai. To kaji, wa Abanu ibn Usman, da Abanu dan Usman, da Imam Zuhri, wa ammatu fuqaha al Madina, mafi yawan malaman fiqh, masana fiqh a nan Madina. Kai, wannan ita ce ɗaya daga cikin riwayu ma daga Imam Ahmad. Duk waɗannan wanda na lissafa a yanzu suka ce abin da ake nufi da salafata quru, mace za ta tsaya sai ta yi tsarki uku kafin magana aure. Ba jini uku ake magana ba. Me ake magana? Tsarki uku. Wannan shine fahimtar su. Wa mimman qala, daga cikin wanda ya ce bi annal qur'a al haidat, ana nufin haila, mace sai ta yi jini uku. To dai masu wannan fahimta akwai al khulafa'ur rashidun al arba'a. To fa akwai manya manyan nan guda huɗu, Abubakar da Umar, Uthman da Aliyu, duka suka ce haila ake nufi. Can akwai manya masana, nan ma akwai mai manya masana. Waɗancan sun ce kaza, waɗannan sun ce kaza. To kaji, wa Ibn Mas'udin, da Abdullahi dan Mas'ud, wanda ya fi kowa sanin Alqur'ani, wanda ya ce babu wata aya cikin Qur'ani face na san a inda ta sauka kuma akan me ta sauka. Abdullahi dan Mas'ud, Annabi ya ce duk mai so karanta Qur'ani ɗanyensa yadda Allah ya saukar da shi, ya je wajen Abdullahi dan Mas'ud. Ana ganewa? Eh, wani mutum ne dan siriri, kafa shi lange-lange. Shine wata rana ya hau bishiya, ai iska na haka da kafafuwan shi, sahabbai suna dariya. Annabi ya ce, wa kuke dariya? Abdullahi dan Mas'udu, wannan kafafuwan da kuka iska na ɗauka sun fi nauyi a cikin mizani fiye da dutsen Uhudu. Waɗannan kafafuwan da kuke gani. Ana ganewa? Ka zama na Allah ka gani, za ka yi daraja. Eh, to kaji, Bahaushe ya ce rena kama. Yawa, Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya kara masa yadda, da Abu Musa al-Ash'ari, makarancin Qur'ani, duk cikin sahabbai ba wanda ya daɗin muryarsa. Abu Musa al-Ash'ari, in dai daɗin murya ne to Allah ya bashi Abu Musa. Da Ubada ibn Samit, ɗaya daga cikin manyan sahabbai, Abu Darda da yana ciki. Kai, wane mutum? Wa Ibn Abbas, da Abdullahi dan Abbas, wanda ake kira turjamanul Qur'an. In dai ma'anar Qur'ani ake nema, a je wajen Abdullahi dan Abbas. Ana gane wannan? Eh, shi da Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ya zama shine jami'a. Ba wai malamin jami'a ba, shi shine jami'a. To kaji, ana zuwa daga ƙasa ƙasa ana ɗaukar ilimi. Saboda yawan ɗaliban ba za su shiga aji lokaci ɗaya ba, sai a ce masu tafsiri su zo, sai su zo su cika gida, ta zuba musu tafsiri, a ta zuba musu. Idan lokaci ya sai a sallami 'yan tafsiri, sai a ce 'yan tarihi su shigo. Shine profesan tarihi, shine profesan tauhidi, shine profesan tafsiri, shine profesan fikihu, shine profesan Qur'ani, shine duka shine. Abdullahi dan Abbas, Annabi ya rasu yana da 'yan ƙananan shekaru, ba da yake sun yi amfani da yarintarsu ba wurin buga tugo ba ko chatting, a'a, sun yi amfani da yarintarsu sun ɗebi abin da suka ɗiba. Ana ganewa? Yara ne ƙanana, amma malam ilimi ne jibgi.
To ko Aisha da Annabi ya rasu ba shekaran ta 18 ba, amma in ta harɗe ta kama haddasana malam, haddasana, sami'tu, ra'aitu, fa'altu wa fa'altu, ta kama kenan. Aisha matar manzon Allah. Amma yanzu ka ga sangame mai yarinya ya shekara 25 bata iya tada ikama ba. Kuma idan an yi magana a ce wai me zai sa a ce haka, amma ta iya turanci kamar 'yar gidan Bush ko Trump. Haka za ga tana yi turanci tsaf a bakinta, ta iya karya harshe, har ma in kai turanci ta rena ka, ta ce ba haka ake cewa ba, ka ji yadda ake cewa, amma bata iya ikama ba. Kaga dai tana nan cikin zumrar jahilai. Allah ya tsare mu. To dai malamai sun yi saɓani. Abin da yasa na kawo wannan kaɗan ne na ɗebo. Me yasa idan aka ce malamai sun yi saɓani, karfa ka ɗauka ni, kuna ganewa? Ba ni ba ne, ban ciki, ban isa ba wallahi. Malamai na gaske, idan ka ce magabata, su ake nufi. Yawa, ba wai saɓani ba ne irin namu na ra'ayi. A'a, ni abin da aka yi an burge ni, gara da aka yi kaza, a'a, gara ka yi kaza, kai kuma awa. Eh, suka ce dan wake a hotel. Kare san ai ba daraja sosai inda ba wurinsa ba ne. Yawa, to da haka in an zo abin da ba kai ne ba, kai shiru. Allah ya gyara zukatanmu. To waɗannan malamai kowane ya kawo hujja, Alkur'ani da sunna. Waɗanda suka ce ƙur'u shine haila, fahtajju bi adillatin kathira, suka kawo dalilai da dama. Wanda suka ce ƙur'u shine me? Shine haila. Kaga karo mutane yanki na biyu kenan ko? Suka ce Allah ta'ala ce wallahi ya isna minal mahidi, waɗanda suka ɗeba tsammani daga haila, min nisa'ikum, daga matanku, in irtabatum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin. Tunda da haila ake gane batan wata, da haila ake gane ciki ko rashinsa ko, to idda su shine wata 3. Waɗanda su sun daina haila su wata 3 kenan. Haila ita ce ma'auni. To can da aka ce macen da aka saka salasata ƙuru'in, kenan za ta jira haila 3. Jama'a, mun gane wannan? Sai suka kafa hujja da wannan aya din. Eh, qalu, suka ce fatartibul idda bil ashhuri ala adam al haidi, da aka jero idda da watanni 3 saboda ba a samu haila ba a wajen wannan mata, ba ta haila, to dai wannan ke gwada maka anna asalal idda, asalin idda shine bil haidi, wannan haila din. Haila ita ce idda. Idan mace ta haila 3 ta fita idda, in tana cikin wancan kaso masu yin haila, masu fita da haila. An fahimci magana? Sai suka ce wannan shine dalilinsu. Wal ashhuru, watanni 3 da Allah ya kawo, ya kawo su ne badalun min al haidat, a maimakon haila, inda adamiha, idan ba haila. Wastadallu aidan, suka kafa hujja da faɗin Allah ta'ala a cikin ayar da ya cewa wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Bai halatta ga mata su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin su na me? Na haila ko ciki. Ana gane wannan ai. Idan mace ta ga haila, to ya nuna cewa ba ta da ciki, sai ta bayani cewa ban da ciki. Ana gane wannan? Ba za ka gane duk irin wannan rikita rikitan mamalan wasu lokuta sai an je abin nan ɓangaren rabon gado. Za a raba gado, ga wata mata da ciki ko wasu mata da ciki. Yanzu ya za a yi? A jira sai ta haihu? Eh? Kuma ga wani yana son a bashi kuɗin shi ya kashe, yanzu ma a bashi abin shi ya ci abinci. Shi kuma na cikin wane ne, ka sani? A'a, ka san waye tukuna? Su nawa ne? Eh, ka san mutum nawa ne a cikin? Sannan waye da waye? Ɗan biyu ne maza ko ɗan biyu ne mata? Ana ganewa? Ɗan ɗaya ne namiji ko mace? Ya za a yi? To kuma ga maganan fitanta daga me? Daga idda da ainihin haihuwa. Sannan mutum abin da ya shafi cinta da shanta, yanzu ya za a yi? Yadda za ta ciyar da wannan cikin don a haifo shi lafiya. Ai shi yasa wasu mutane mala, wato muna cin karo da 'yan boko, wato ƙauyawan 'yan boko a nan garin. Wallahi mala, ƙauyawan 'yan boko. Akwai wanda limamin garin ne ya kira ni, unguwa guda, limamin ahalus sunna na garin, aka kira shi rabon gado, ya ce ba ɓangaren sa ba ne. Tun.
Daga nesa ya zo gayyace ni har gida, ya kai ni wannan aikin. Ne wannan aikin na raba gado kaso 200 da kusan 70 haka. Da muka zo muka zauna, sai ya ce min, "Wannan ai is waste of time. Ya za a ce a raba abu so 200 da wani abu? Ai bata lokaci ne, kuma mutanen ga su yan kaɗan." Na ce, "Gaskiya ne. Yanzu abin da za a yi, kai raba mana yadda abin ba za a yi wasting time ba." Idan ya raba, sai ya ga remainder, kuke ce ko ya rage. Sai in ce, "To, mu a nan ba mu karɓar remainder, dole sai karatun ya fita dalla dalla." Sai ya sake ninkawa. Haka ne ta bashi wahala, ne ta bashi wahala, sai da aka zo 270 ɗin nan. Sai na ce mishi, "To, wannan abin da kai kake na boko, na yi wannan bokon, magana HCF da kake da LCM, kai ga shi ma duk na yi tun a firamare. Amma nan ba shi nake magana ba. Ina apply method din, amma ba shi nake magana ba. Ina biyo hanyar da malamai suka biyo ne da ni, saboda haƙƙin wani ya fita, kar a zalunci mutum daga baya a zo ana yan kame kame. Don haka in aka zo lokaci, shine matsalar ku ƙauyawan 'yan boko, ka ce wai waste of time. Shi wannan limami ne fa na gari guda, amma ya ga kada ya karambani, bari ya nemo wanda zai yi abun, domin kowa da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulu. Ya ce kowa da wurinsa. Jama'a, muna gane wannan? Kwanan za ku ga wani clip da ne magana akan shi kuma wani wanda ya ce mun no need. Shi ma wani bakawai dan boko ne karo da shi, no need. Bakawai dan boko ce mun yayi no need. Ana haka muke ce musu ƙauyawan yan boko. Mutum gashi ya yi ilimi, amma na abu gidaje. Ko a bokon, in kai lauya ne, ba za ka sa ma injiniya baki ba. Haka ne? Eh, kowa da ɓangarensa ko? To, a addinin ma ana samun wani ya ƙware a wani gefe. Ko sahabbai haka suke. Me yasa mutum ba zai ba wani sa haƙi ba, bare kuma abin da baka karance shi ba aslan, baka iya ba, amma sai saboda rena addini. Wannan garin, a nan garin, cikin garin Abuja nan, shi ma irin wannan gadon za a raba. Malamai ne na masallatan Juma'a guda biyu da malami ɗaya wanda ba limamin Juma'a ba na kamsu salawat, su ne aka kira a matsayin za su yi aikin gadon. Abin da sun san cewa ba za su iya ba, domin shi gado yana da wahala ne, wani wasu guduwa suke yi saboda wahalar shi, sai su bari. To, kuma da ka dage za ka zo ka iya. Su bayan sun zo sun kira, mun je wajen wannan aikin gado. Daga ciki suka kawo ba sa so a san me suke cikin gidansu. Wannan ba matsala ba, dan ba za mu je mu can me ake ba. A'a, gadon ya za a yi? To, cikin magadan mutum ɗaya ya rasu, yaro ɗaya matashi ya rasu. Ɗakuna ne guda biyu, mai gidan ya rasu a cikin ɗaya ɗaki, kuma yaro ɗaya ya rasu. Yanzu ya za a yi? Na ce sai an raba gado hada wannan yaron, sannan shi kuma a zo a yi rabon gadonsa shi ma, don akwai mai gadon shi, akwai mara gadon shi, kuma wani zai fi wani kaso. Sai shi wanda yake da ta cewa a gadon sai ce, "A'a, wannan abin da kake so kai malam, no need." Wato ya buga man turanci, ya ce min no need. Eh, sai na ce ma wannan, dan mun je ne ni ban jin turancin ni ma, sai na ce ka gaya mai ni ma wannan aikin da nake no need ya samun baki. Eh, ƙarshe a haka muka tashi. Shi ya riƙe no need ɗin shi, ni ma na riƙe no need ɗina, domin idan na biye shi zan saba wa Allah. Kaga no need in biye mai in saba wa Allah, shi kuma no need, ko ba shikenan ba? Shikenan. To, wa'annan su ne ƙauyawan 'yan boko, jama'a. Waɗanda suka yi ilimin zamani a cikin mu, ilimin boko, su riƙa girmama malamai, musamman akan fannonin su. Ko makabarta aka je, sai ga ana ba malamai ai kaza a bar kaza, ko ana gardama ko, saboda kowa shi ya isa ya faɗi. Baka iya kama bakinka ba ne? Haka ake yi. Akwai abubuwan da za su taso irin wannan gadon, a ce maka misali ga ciki, dole malamai sun an taɓa samun wannan case ɗin a baya. Ana ganewa ai. Ya za a yi? Sai a duba abin da ya fi zama shi aka fi haihuwa. Mafi yawan haihuwa menene? Ɗan ɗaya ake haihuwa. Mafi yawan haihuwa ɗan ɗaya ne. Wannan ai kowa ya da wannan ko? Ko namiji ko mace. To, sai a raba da kasan namiji, sai a dogara ga Allah. Idan ta zo a mace, to za a dan sassake gyaggyarawa, a kakkara kowa, a dan yi balancing. Idan namiji ne, dama haka akai. Idan aka haifi yan biyu maza, to dama akwai kasansu a ƙasa, an baka akan sharaɗi, idan yan biyu maza ne zaka dawo da kaza.
Idan 'yan biyu mata ne, shikenan, 'yan biyu matan nan za su ɗau ne daidai da wannan namiji, shikenan, huta. Jama'a, muna gane wannan abin? Ana lura da ya dace a yi shi ne bisa shari'a, ba bisa ra'ayina ko ra'ayinka ba. Jama'a, muna fahimtar wannan? Abubuwan suna da yawa. Allah ya gyara zukatanmu. Rikita rikitan aure da saki ɗin nan suna da yawa. Sai dai mutum ya yi ƙoƙari ya san abin da ya zama wajibi a kan shi ya sani don ya kiyaye kansa a gaban Allah. Domin mai Ahalari, Allah ya ji kansa, Abdurrahman al-Akhdari ya ce: "Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar Allah fihi." A ka'idan mai Ahalari, auren ma bai halatta kai ba sai ka san hukuncin Allah a ciki. Amma da yawan mu mun shiga auren ne ba mu san hukuncin Allah ba, sai dai mu ce Allah ya fi mana. To tunda mun shiga ba mu san hukumar Allah fihi ba, kamata ya mu zauna mu san hukumar Allah fihi. Tunda aure ya shiga, to aure ko yana tafiya ne tare da me? Da saki. Dole saki zai taso, kuma yana da dalilai da yawa. Akwai sakin da za a yi a taimaki matar, akwai sakin da za a yi a taimaki namijin. Ana gane wannan ai? Saboda an samu mai cutatarwa ko rashin ciyarwa ko rashin kaza ko rashin kaza, ko ita matar ba ta yarda da mijin, to kaga ba ta da amfani gare shi, ko ba ta son shi, duk ba wannan, haka nan ba ta son shi. Allah shiga da zukatanmu. So don haka wannan suka kawo a matsayin dalilai. Wa amma alladhina qalu al-qur'u huwa al-athhar, wanda suka ce qur'i shine tsarki guda uku, sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala da yake cewa: "Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa."
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن. إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Sai ya ce:
واتقوا الله ربكم. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرج، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Haka ne dan.
وتلك حدود الله.
Jazakallahu.
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
To barakallahu fik. Allah ya saka alkhairi. Alqur'ani kenan. Allah ta'ala yake cewa: ya kai wannan annabi, idza tallaqtumun nisa, idan za ku saki mata, fatalliquhunna liiddatihinna, ku sake su akan idda. Lissafi kawai za a kama. Ana ganewa? Fatalliquhunna liiddatihinna, ku sake su akan gabar idda. Daga wannan sakin lissafi za a kama. Gabar idda ita ce kamar haka. Na farko dai, in za a saki mace, ba a sakinta a tsarkin da aka kwanta da ita. Idan ta yi haila ta gama, sai aka kwanta da ita, duk yadda al'amari ya kai zafi, ba za a yi saki ba sai lokacin da ta sake sabon tsarki, domin wannan tsarkin ka riga ka ɓata shi, ba a san saƙon da ya ɗauka ba a lokacin da aka kwanta. Ana gane wannan? Da haka an ɓata wannan mai tsarkin, sai ta sake yin wani tsarki. Idan ta yi wannan tsarkin ta gama, ta yi jinin ta gama, ta yi tsarki, sai mutum ya zo ya zauna da ita, sai ya sallame ta. To idan mutum ya haka, ya wa Allah biyayya. Kaga wannan karatu, wannan aya tana cikin ayoyin da ba mu aiki da su in ma mun san su. Eh, da dai an bata mai rai, ko ba haka ba? Wannan aya. To kuma da za ka bi Allah, ƙarshe kafin ta yi tsarkin nan ka huce, sai izan ba a yi sakin ba. Wannan bin Allah shine iyayenmu suke yi a da. Ana ganewa? Ta hanyar wa'azi da aka yi musu, suka ji suka yarda, ba su yi, suna bin ka'ida. Shine za ka ga aure ya yi lasting shekara 50, shekara 40 ana tare. Eh, ba auren wata 3 ba na yanzu, wanda ya surviving sosai shekara 2, a cinye ya gara a dawo rigima, saboda an yi gini kan ƙarya. Wannan ita ce idda ta farko. Akwai ciki.
Idan ciki ya bayyana, ita ma gaba ce da ake saki, domin an san cewa ba wata idda gaba face kawai sauke wannan mai ciki. Jama'a, muna fahimtar wannan? Fatalliquhunna li iddatihinna, sai Allah ya ce wa ahsul idda, kuma ku kiyaye, ku kirge wannan idda. To su waɗanda suka ce abin da ake nufi da alƙur'u mace ta zauna salasata ƙuru, ai ana nufin ta tsarki guda uku, domin shi ne Allah ta'ala ya magana faɗalliquhunna li iddatihinna. Saboda mai Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ai ya taɓa sakin matarsa tana cikin jinin haila. Mahaifinsa Umar ɗan Khattab ya gaya wa Annabi cewa ɗana Abdullahi fa ya saki matarsa tana jinin haila. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, aka ce sai da Annabi ya miƙe, ran shi ya ɓaci. Annabi ransa ya ɓaci, ya ce ana wasa da littafin Allah gani raye, ana wasa Alƙur'ani ya hana abu kuma a yi. Muruhu fali yuraji'ha, maza maza a je a gaya mai ya maida ta ɗakin ta. Sauran magana sai ta kai gabar da za a yi magana bayan zuba. In ya maida ta ɗakin ta, ya jira sai ta yi tsarki. Idan ta yi tsarki, fa in badalahu, in ya ga yana so ya sake ta, lokacin ya sake ta cikin tsarki. Ashe alƙur'u nan tsarki ne. Ana ganewa hujjar waɗannan daga cikin hujjojinsu, faɗalliquhunna li'iddatihinna, sai suka kara da wannan bayani na shi Abdullahi dan Umar. Sai suka ce iddatuhunna al-ma'muru bi talaqihinna laha, iddar da aka umarce su su saki mata a cikinta, at-tuhuru lal haidu. Ba a ce, in aka ce haila ita ce ƙur'u kenan, a saki mata tsakiyar haila kenan, ko ba haka ba? A sake su tsakiyar haila kenan, lokacin jini. Alhali wannan, ma'azallah, wannan ba haka yake ba, ba daidai ba ne. Kenan a saki mata a lokacin da suka tsarkaka daga haila. To don haka wannan hujja ta masu salasatu quru, ya ce kama huwa sarihul aya, kamar yadda yake shine ainihin karara a ayar Qur'ani. Abin da zai kara ma wannan fitowa fili, wancan hadisi da na fara kawowa na Abdullahi dan Umar, hadisi ne almuttafaqu alaihi, Bukhari da Muslim duk sun fitar da shi, wanda Annabi ya ce fa in badalahu, idan ya ga cewa yana so ya sake ta, ya raya masa a rai cewa ya dai rabu da ita, an yi tsallika ha, da ya saki wannan mata, Tehran, ya sake ta da tsarki, kabala an ya masaha, kafin ya taba ta. Ana ganewa? Kafin ya yi me? Ita ko mace in ta san an bata, ana jiran ta yi tsarki a sake ta, kaga sai ta gyaggyara, ta gyara kwalliya, ta gyara bakinta, ta gyara halinta, ta dan kwakwafa inda za ta kwafe, saura kuma ta dogara ga Allah ta samu ta ƙetare wannan kara. Ko ba haka ba? Hikima daga cikin hikimomin shari'a. Idan ba shari'a musulunci ba, a ce mace in an sake ta kar ta je gidan babanta, ta tsaya. Idan ka karanta Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir, I'dadu Jama'atin Ulama na shi Al-Mubarakfuri, a cikin suratul Talaq yake cewa daga cikin hikima, la'alla zawju yandamu ala talaqiha, ta yi wannan miji yayi nadama akan sakin matar da yi. To ga ta a ɗakin shi dama, bata koma gida ba. Fa yakhluqu Allahu fi qalbihi raja'atiha, sai Allah ya sanya mashi son ya dawo da ita. Sai ce je ki kai mu ruwan wanka, shikenan karatun an gama. Wancan eh kawo mun abinci, shikenan. Ko na maida ki, amma dai ki gyara halinki, ba ke bace kika jawo. An fahimci wannan? Sai ya ce ya maida ta, matsalar ta wuce, an gama. Amma in ta koma gidan baban, ta yiwu matsala ita da shi a warware a waya, baban ya ce sam, sabon jidali ko ai ta kiran 'yan sulhu, tim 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 daban-daban na 'yan sulhu, ana zuwa ana zauna da baban inda bata je gida ba fa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce in ma kun sake su, la tukhrijuhunna min buyutihin, kar ka kore ta gida, wala yakhrujuna, su kuma kar ta fushi ta fita, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai in ta zo da alfasha, an sake ta tana chatting da maza, ko tana fira da maza kana ji, ko tana shigo da namiji, ko tana zuwa da abubuwan da ba su dace ba, ko harshen ta ya ƙara tsawo, tana zagin uwar miji, ko tana zagin ƙannan miji, ko yayyansa, ko matansa. A daga nan sai a ɗauke ta a maida ta gidan babanta can ta ci gaba da zagi, kila can ta koyo shi. An fahimta ai? Ta ci gaba a can, idan lokaci ya yi sai a san yadda za a yi da warwarewa. Shari'a musulunci, shari'a mai daɗi. Ana gane wannan? Abin da ya sa muke shan wahala saboda rashin bin shari'a. Yauwa, kar kai tsammanin akwai wani mutum da zai zo ya kawo maka mafita akan matsalar da ake ciki. Wallahi sai mun ba Allah. Ba wanda zai iya kawo mafita akan matsalar da ake ciki, musamman demokaradiyya. Daga nan zuwa ranar tashi alƙiyama ba za ta taɓa zama mafita ba. Na sha faɗin wannan.
Duk wani shugaba in ya zo, sai dai ya zo da irin salon shi. Wani ya zo da yunwa, wani ya zo da tashin bom, wani ya zo da harbe-harbe, kowa dai da irin nashi matsala. To da gani ba, kowa da matsalar da zai zo fita zage shi. Wallahi mutum ko mahaifinsa ya zaɓa, na yi muhadara a garin nan, lecture akan wani, ko mahaifinka ka zaɓa, ba a daɗewa ya ka koma zagin shi. Da za ka zaɓi malaminka da ake cewa malamai su shiga siyasa, ko muna cewa a'a, ana malamai su shiga siyasa, ba haka ake faɗi ba? Wallahi ba daidai ba ne, wallahi kuskure ne shigan malamai siyasa babba, kuma ba za mu daina faɗin wannan ba. Kuskure ne babba malaman su tura ɗalibansu. Amma yanzu misali da nake zaune a nan, idan kuka tabbatar PDP nake yi, duk abin da zan faɗa in kana APC ba ka yadda. Haka ne ko ba haka ba? Idan kun tabbatar APC nake yi, duk abin da zan faɗa ɗan PDP bai yadda. Ni kuma saƙona na Allah ne, ina so ne kowa ya karɓa. Ashe kenan bai dace ni in tsaya takara ba, amma ba laifi cikin almajirai na in nuna wani in ce wane eh, tsaya mana takara, ka tare mana wuri kaza. Amma malami fitacce yanzu ka ce Shek Daurawa ya tsaya takara, don Allah akwai mutunci a ciki? Akwai adalci? Wallahi yana tsayawa takara da awashi ta mutu. Hatta karuwa za ta hitowa ta zage shi da sunan sukan adawa. Dan Daudu ya fito ya zage shi da sunan sukan adawa. Irin Dr. Sani Rijiyar Lemu, irin abin nan Professor Mansur da ire-iren manyan malamai. Don haka masu cewa malamai ku shiga siyasa, kuna kan kuskure. Ɗalibai dai su shiga siyasa wanda ba su zama sun fitattu ba, amma fitaccen malami shigansa siyasa asara ce ga addini, kuma haɗari ne ga addini, kuma babu abin da za a samu sai durƙushewa al'amari. Akwai malamin da in ya ba da fatawa duk ƙasan nan yau za a karɓe ta. Don Allah ya shiga siyasa ya gani, in ya magana za a saurare shi? Eh, bai dace malamai su shiga ciki ba. Malamai su zauna masu ba da mai shawara. Yanzu idan aka san cewa ina goyon bayan APGA, jam'iyyar APGA, sai na je zan ba shugaban ƙasa shawara akan matsalolin da ake ciki, don Allah me zai ce mu? Dan adawa kawai ya zo, dan APGA ya zo, ko ba haka ba? Ya jama'a, wato kullum in aka zo irin wannan gaba, ina son mu fahimci cewa musulunci shine mafita. Duk mai so ya kawo wa duniya mafita, ya yi ƙoƙari a ɗabbaka tsarin musulunci, ko directly a ce an koma shari'ar musulunci, ko indirect a shigo da musulunci ta ƙasa. Kamar yadda in ka karanta littafin da ake ce Mushkilatu Da'awa wa Da'iya na Fatahiyya Khan, wato Problems Faced by the Da'awa and Da'iya na Fatahiyya Khan, ya yi bayani, wato malami ne, current malami, wanda ya bayani akan matsalolinmu, musamman in ka karanta chapter 14 inda ya bayani akan our organizational diseases, sai magana akan shura, wanda ake comparing shura cewa ita ce majalisa. Ya ce a'a, shura daban, majalisa daban. Ana gane wannan? Kuma ya bayani akan demokradiyya. Kawai muna shiga ciki ne yanzu a demokradiyyar nan, ba muna da wakilai ba? 'Yan siyasa suna mana amfani, su ne wakilanmu. Akwai abin da suke mana 'yan siyasan nan ba za mu iya wa kanmu ba, kuma ba ƙaramin taimakon mu suke ba. Akwai inda za a tashi za a cuce mu, mutum ya tashi a yi damba da shi, a ji masa ciwo, kuma a kanmu yake yi. Ashe kaga yana da me, yana ba mu gudunmuwa. Amma abin da muke faɗi, ba za ta taɓa zama mafita ga bil adama ba sai tsarin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu da shi na Alƙur'ani, shi ke iya zama mafita ga bil adama. Shi kun banci magana? Amma ita kuna iya wakilci, in an tashi rabon kuɗin ƙasa kar a cuce ku ko ƙwaci haƙƙin ku, in an tashi rabon tsarin jihohi kar a ƙware ku. Shine abin da muke faɗi. Amma ka ce malami ya je zauna, babban malami ya shiga siyasa yana APGA, ana APGA, ana kaza, ana fawa kaza, wannan wulakanci ne. Ba mu yarda da wannan ba, ba za mu taɓa yarda da wannan ba. Kuma ko da za a yi ta ja da mu, za mu yi ta faɗin wannan har Allah ya sa a fahimce mu. Kuma waɗanda kake nunawa, ba mu kawo sunan kowa, kana nuna ai su wane sun shiga siyasa, da suka shiga mutuncin su ƙaruwa yayi ko rushewa yayi? Wallahi rushewa yayi. A cikin magana 10 da in suka yi da za a karɓe ta, yanzu wallahi takwas ba a karɓa. Waɗanda suka rage suna ganin mutuncin su, sai ire-iren mu da muke da riga ɗaya, domin dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, ko ba haka ba? Tun da dai malamai ne masu wa'azi yan uwanmu, to mu ba mu yadda a ci mutuncin su, kuma ba muna ba su kariya, ko da ko mun san abin da suka yi akwai kure cikin shi. Kun.
Fahimtar wannan? Amma dai wato kalmar su, ƙarfin kalmar su ya me ya yi ƙasa. Wannan shi'ina am abaina yana abin nan, wai ka ce wani ana to mu muna jin tsoron faɗin magana ne? Me za mu ji tsoron faɗi? Me kake ganin za mu ji tsoron faɗi? Idan mun gaya wa shugaban ƙasa, mun gaya wa gwamna, to sai malami ne zai gagare mu gaya mar gaskiya, shi da bai da prison? Mun gaya wa mai prison, mai 'yan sanda, mai sojoji, duk mun faɗa mar. Shugaban sojojin ma mun faɗa mar, saboda bai wuce a faɗa mai ba. Mutum ne da ya fita daga cikinmu. Soja ba ɗana bane, ba ɗanka bane, ba ƙanina bane, ba ƙaninka bane, ba wana bane, ba wanka bane, ko wasu bane. Sojojin yan uwanmu ne. To me a ciki? Yan siyasan nan ba ƙanina bane da ƙaninka, ba wana bane da wanka, ba ɗan uwana bane da naka, suka je suka zama yan siyasa? Ko wasu ne daban aka siyo su daga wata ƙasa? Jama'a, ana gane wannan? Shi yasa kullum karanta abin da malamai suka faɗi, hatta yayi bayani yake cewa the people in democratic systems are their own rulers through a regime which they themselves make. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. You are the ones to change, not the system. Musulunci na nan, ku ne za ku canja, ku ne matsala. Dimokuraɗiyyar nan ba zuwa kuka kuka aro ta ba? Ko da Turawa suka same mu a Najeriya, sun same mu da system. Muna da mai unguwa, muna da sarki, muna da dagaci, muna da kotu, muna da system. Mu system ɗinmu yana aiki. Inyamurai ne aka samu ba wando, mu ko an same mu riga da wando da malin malin, ko ba haka ba? Ko da aka same mu sama da shekara 1000 muna musulunci. For more than 1000 years akwai musulunci a Najeriya. Muna da mai yin shayi wanda ke yin kaciya, kuma mun san meye amfaninsa cikinmu. Muna da makeri, mun san meye amfaninsa cikinmu. Muna da majema, wani nan bai san majema ba, musamman haifafun Abuja. Muna da makera, muna da majema. Jama'a, duk muna da wannan. Sama da shekara 1300 tarihi ya gwada akwai musulunci a jihar Borno. Shekara 1100 da wani abu akwai musulunci a jihar Kano. Ashe mu muna da tsari. Bature ba abin da ya kawo mana sai rudani. Da yana so sai mu ci gaba da tsarinmu kawai, ya kawo mana ilimin mu dan ƙara, amma sai ya rusa iyayenmu, ya kashe na kashewa, ya wulakanta na wulakantawa, sai ya kawo wannan tsarin. Shi wancan Fatahiyya Khan a cikin littafin Problems Faced by the Da'awa and Da'iya ya kawo wannan. Shi yasa wani da ya rubuta littafi ce "Democracy a Religion", Democracy a Religion, saboda komai tsarinsa daban ne. Wani kuma ya ce "The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam". Shi yasa yake cewa leadership in Islam yana da bambanci da demokradiyya. Mu ba ma shugabanci irin na demokradiyya, shugaba ya ce eh ko a'a, wani ya tashi ya ce kaza, saboda ai demokradiyya ke, baka isa ba. Sannan mu kuma ba dictatorship muke yi ba. Ana ganewa ai? Ba dictatorship in Islam, sannan ba democracy in Islam. Muna nan in between dictatorship da mai da dan demokradiyya. Matar kama ita gaya ma magana banza, saboda tsari ne na banza. Mu musulunci ba haka muke ba. Yake cewa leadership in Islam, the leader in Islam possesses full authority to direct the affairs of the ummah, although he is compelled to consult and find out the opinion of the competent authorities in the ummah.
Malam, turancin maka ci gaba.
Ban ji ba. A koyo ni, wallahi koyo nake, wallahi koyo nake ni, Allah koyo nake. Ku lura da wani abu. A'a, ai ina narration nake na abin da ya faɗa, ba ni na faɗi ba. Eh, ka ji abin da ya faɗa: the leader in Islam possesses full authority to direct the affairs of the ummah. Shi yake da full authority. In demokradiyya ko shugaban kasa bai da full authority, ko ba haka ba? Shi ko wannan possesses full authority to direct the affairs of the ummah, although he is compelled to consult and find out the opinions of the competent authorities in the ummah, that is ulama da me da waɗanda suke masu ilimi. The final word after consultation lies with the leader, not with the majority. Majority carry the vote. Wannan a demokradiyya kenan. Idan malamai 10 suka zaɓe ka, 'yan daudu 90 suka zaɓi wancan, sai su ce eh, mun ka da su. Musulunci ba haka bane. Ke za ka ce competent abin nan ba kowa bane. Jama'a, kuna ganewa? Muna yi ne bisa lalura, muna yi bisa me? Lalura. Sai zuwa sai ta kawo abin nan, wai malamai su shiga cikin siyasa.
Ai siyasa Musulunci ya zo da ita, gaskiya ne. Ka karanta littafin da ake ce ma a Siyasatu Shar'iyya fi Islahin Ra'i war Ra'iyya, siyasar Musulunci ta shari'a, wanda Ibn Taymiya ya rubuta. Ka karanta a Turuqul Hukumiyya fi Siyasati Shar'iyya. Kuma mu muna faɗin wannan don Allah a gayyato mu a duk inda ake so a gayyace mu. Duk da ba mu jin Turanci, ba mu iya ba, amma za mu jagwalgwala mu kare cewa demokradiyya has failed, democracy has failed, ko kuma at least our politicians sun zube. Kai, demokradiyya ba inda ta kai gaci a duniya. Mu gwada Musulunci ko da na 6 months mu gani. Shi Musulunci bai hana mace ta yi makaranta ba, ta koyar. Mace na iya zama professor under the leadership of Islam, ta zama professor, ta zama tana ba da lectures. Kuna ganewa? Yanzu ba ana magana kan ɗiyar Sheikh Ja'far ba, tana tafsiri da sauransu ko? Kai ka ta surutunka. Mata nawa suka koyar a can magabata? Imamu Malik ya karatu wajen sama da mace 70. Raɗa take mai, koya mai take. Ya mutane magana wai ta ci gaba da tafsirinta, amma ta shiga Musulunci da take yayi daidai. Kuma ai karatu a kiyaye duk inda za a yi karatu, ba wani abu na rangwada, karatun kawai za a zuba, ta yi daidai. Jama'a, muna gane wannan? Babu inda Musulunci ya tauye mace. Duk inda aka tashi, abin da suke kawo as a point cewa Musulunci ya takura mata, haka suke faɗi. Musulunci ya takura mata, ya cuce ta, ya sa ma sai ta saka hijabi, bai ba su yanci ba, haka ake faɗi. In ka karanta wancan littafin kai, subhanallah, ga yanan The Hijab Why. Yau karatun na yaran naku ne. Sunan littafin kenan, The Hijab Why. Shi ma ya faɗa ce extraordinary consideration has been given by the Islamic law to women's affairs. Sai ce such considerations are sufficient to protect her chastity, to honor her and to secure her position in life. The restrictions placed upon her regarding her dress and the display of her beauty and ornament is only to guard against all ways of corruption arising from such dazzling displays. What Islam has established is not a restriction on the freedom of women, but is a firm protection for her from falling down to the lowest level of humanity. Dan kar ta zama kamar akuya, ita ce tsirara. Ke mutum ce, sai Allah ya rufe, laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati. Musulunci bai da yan talla. Ni wallahi ina mamakin turancin yan boko. Don Allah ku fito da turancin nan naku, taimaki addini. Wallahi da mu muna da turancin nan na gaske ko shiga za mu yi ko ina. To babu, duk kame kame ne muke. Yawa yan boko, ku fito da turancin ku, a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yaɗa Musulunci. Mu sai shafi guda a jarida mu buga, mu ce, "What do you know about Islam?" Wace tambaya gare ka game da Musulunci? Tambaye mu, ka sai mana awa ɗaya a gidan rediyo. Duk mai so ko zagi zai ya zagi Musulunci, ya kira ya zaga, muna ji. An fahimta ai? A cikin abin da yake sai mu gaya mar hanyar gidansu. To amma me ba a yi, ba a yi. In ma an samu wanda suke comparative religion a cikin mu ma suna fahimtar da Musulunci da wannan, motar da za su hau su je wa'azi rasawa suke. Ana ganewa? Motar da mutum zai hau ya tafi wa'azi ana ya rasawa ake. Ina jin malam mun baro gida yau ƙarfe 3 ta wuce ko da kusan minti 20. Idan mota haya zaka je, mota huɗu zan hauta kawo nan. In baka da mota zaka zo wa'azin ma zai yiwu ne? To kuma an tashi wa'azin sai ka je ka wurgar da mota, sai an tashi tafiya wa'azi. To amma wani idan ya ga mai wa'azi a mota, eh, subhanallahi, yadda ka sanya mutu. Da ma ka sani ka mutu, dan baka da amfani. Zamanin Manzo sallallahu alaihi baya hawan taguwa, Annabi baya hawan raƙumi, ba shine mafi girma abin da ake da shi a lokacin ba. Ya jama'a, wallahi muna da jagwalgwalan da ke cikin mu ya yawa. Ire-iren wa'annan abubuwan lokaci hana ni ma karatun suke. Da zaran an faɗi gaskiya sai mutum ya tada jijiyar wuya. Har gobe muna ƙara maimaita wannan, siyasa ba ta malamai ba ce. Har gobe wai sai mutum ya ce maka fasto ya tsaya Kai, wata ran zan muku karatu akan bambancin fasto da malami. Ina ji muku fahimci bambanci ba. Alƙur'ani ya tabbatar maka da fasto makaryaci ne, yana cin kuɗin mutane da ƙarya, kuma su ma sun gani. Yanzu akwai fasto mai jirgin sama. Malam, duk malamanmu da muke zagin su, muna cewa sun yi kuɗi, iyakaci ka ga malami da mota Prado, ba shi kenan ba? Ita ma bashi aka yi, zai iya kawo wanda ya bashi, kamar yadda aka bamu mota hawa. Wane ya bayar don a yi aikin da'awa. Shekara da ta wuce yanzu, motar da aka bani 406 a masallacin da aka ban ita, da ita ne ta aikin har wannan watan ya ƙare. Jama'a, kun fahimta? Ita aka sai da aka narka, aka kakkara, aka samu wannan. Ko ba shine ba? Ashe kaga tawa ba sata na yi ba, amma fasto fa sata ce. Fasto yana da private jet, ko ba haka ba? To wannan ɗan duniya ne. Ya za ka yi comparing ɗan duniya da malami? Malakum kaifa tahkumun? Babu haɗi, ba haɗi gaba ɗaya. Fasto daban, malami daban. Su ma sun sani. Malam, ba ni tsammanin akwai wani malami mai kuɗi a ƙasar nan. Malami dai mai kuɗi da wuya, sai dai mai ɗan abin cefa ne. Akwai malamai masu ɗan na cefa ne. Duk barazana ce kaga malami an bashi sadakar riga, wani je ɗinko riga da malum mali ya ba malami sadaka. In malami ɗinka ya zo na kumbura ya ɗauka, sadakar riga aka bashi. In ka matsa mai sai ya gaya ma wanda ya bashi. Ana ganewa? Amma su ba haka bane. Idan fasto ya tsaya takara, ya dace ya tsaya, domin rigima ce ake akan duniya. Shi ko ɗan duniyan ne, amma malami ba ɗan duniya bane. Amma insha Allah za a samu lokaci wadace zan muku bayani yadda za ku fahimta bambancin malami da fasto, kuma ba mu haɗa. Ana fahimta wannan ai? Siyasa mu ƙyale wa 'yan siyasa. Illa abin da nake so mu yi shine malamai su haɗa kai da 'yan siyasa, kar malamai su yi nesa da 'yan siyasa, su yi kusa da su, saboda su riƙa ba su shawara, suna nuna musu daidai da kuskure. Ku kuma ku daina zagin malamai don sun yi kusa da 'yan siyasa. Wannan shine gyaran kawai da nake ganin zamu yi. Malamai su yi zama suna kusa da 'yan siyasa, kuma ba lalle bane in ka gaya ma shugaba kuskure 10 ya gyara duka, zai iya gyara ɗaya ko biyu, saura bai gyara ba. Amma ai ka fita, ka yi bakin yinka. Amma malami, to ko dai ni ɗin nan da ko unguwan nan ba a san ni ba, idan na fito takara matsala ne. Ana ganewa ai? Kuma na sha gaya wa mutane wannan, har yanzu ina nadama. Na taɓa yin takara ni, kuma ina limamin juma'a, amma wallahi har yanzu nadama abin nake yi. Law ada biya zaman ila alwara'i ma fa'altu. Wallahi da zamani zai koma baya da ban yi haka ba, wallahi alazim, saboda illoli. To wai ni da ne takara, ni fa na yi takara, na yi gwagwarmayar siyasan nan, ɗan siyasa ne ni, ɗan takara. Wai ni ne zan maka bayani, ko kai da baka taɓa shiga ba kana haushi a waje? Fi sabilillahi, malamai dole su shiga siyasa. To an ƙi a shiga. Allah ya gyara zakatan, ba za a shiga siyasa ba. Kuma insha Allah malamai ba 'yan siyasa ba, musamman irin wannan demokradiyya. Amma 'yan siyasan mu muna musu fatan alkhairi, ba za mu riƙa zagin su ba, za mu tsine musu ba, kar su lalace. Muna musu fatan alkhairi. Kuma mu a gurin mu ba jam'iyya da ta fito jam'iyya, ba jam'iyya musulma ba kafira. Wannan ba za mu kare da wannan kuskuren ba. Jam'iyyu gaba ɗaya hukuncin su ɗaya ne. Mutum ake zaɓa na kirki, ya fito a APGA ko ya fito a NNPP ne ko ne, ko ya fito a PDP ko ya fito a AC ko ya fito a duk wanda ya fito mutumin kirki a PRP ko ina, ku je ku zaɓe shi. Shine abin da zamu yi. Amma malami tsaya takara, insha Allah ba za mu gushe ba muna cewa kuskure ne malamin addini limami ya tsaya takara. Dan fasto ya tsaya takara, shi fasto ya je ya fito, amma dai malami ba zai fito ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sa ba tambaya.